Ta
Yi bayani kan cewa bayanin ɓatanci ga shi wannan kwamandan na Hisba. Wanda bayan yin bayaninta da kwana biyu sai aka ji gwamna, mai girma gwamna na jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, ya zo ya yi bayani wanda yake nuna bayanin nan yake nuna cewa da Murja Kunya bayanin da ta yi da bayanin gwamna, gwamna yana kamar yana yin magana da ake yi, wanda ya haska wa 'yan jihar Kano, wanda har da shi kwamandan Hisba ya sake yin magana. To yanzu a halin da ake ciki yanzu, ana buƙatar mai girma gwamna ya gaya wa jama'arsa na Kano cewa yana bayan Murja Kunya ne ko yana bayan shi kwamandan Hisba. Saboda a cikin bayanan da ya yi, ya nuna cewa ya shigo ɓangaren malamai, ya yi ɓangaren tsaro, ya yi ɓangaren gaskiya. Shin abin da muke so mu sani a yanzu shi ne, shin Murja Kunya ita ce dalilin da ya sa shi mai girma kwamandan Hisba ya ajiye aikinsa, ko kuma shi mai girma gwamna shi ne dalilin da ya sa shi kwamandan ya ajiye aikinsa? To a namu dai hasashen ya nuna cewa da maganar mai girma gwamna da maganar Murja Kunya layi ɗaya suka tafi. A kwanakin baya dai a Kano an san wata rigima tsakanin Hisba da Murja Kunya, Murja Kunya ta shiga hannun Hisba, wanda Hisba aka yanke mata hukunci har aka kai ta gidan kaso. To abin da muke so mu sani a nan shi ne, ya aka yi aka samu Murja Kunya ta fito daga gidan kaso, wato gidan yari? A gidan
Yarin nan da abin da ya shige wa 'yan jama'ar
Kano duhu shi ne, wanda ya tsaya wa Murja Kunya har ta fito daga cikin wannan kaso. To yanzu a hasashen abin da yake nunawa shi ne, shi mai girma gwamna yanzu ana zarginsa da cewa shi ne wannan wanda ya tsaya wa ita Murja Kunya nan har ta fito daga gidan yari.
Wanda in ba ku manta ba, a cikin bayanan Murja Kunya tana ikirarin cewa su suka kafa gwamnati. Ita gwamnatin jihar Kano ba za su kafa gwamnatin jihar Kano su sha wuya su kafa ta ba, sannan wani malami wai shi wane yana gefe zai rushe musu aikin da suka yi. So a nan maganar shi ita ce, ita Murja Kunya me take nufi a nan wurin? Sannan bayan ta yi wannan kalaman, sai aka tsinci mai girma gwamna shi kuma da nasa wannan kalaman wanda suka yi daidai da na Murja. To shin yanzu abin da muke so mu sani shi ne, Murja Kunya tana da ɗaurin gindi daga gurin gwamnan jihar Kano ne, ko kuma tana da ɗaurin gindi ne daga gurin mai gidan gwamnan jihar Kano, wato Kwankwaso? Amsar dai ta rage taku.